Abu ɗaya muke so. Babi na 9. Bismillahirrahmanirrahim. Ranar ne wannan abin ya same ni. Wani irin kuka ta sake tare da neman ƙwacewa a jikin shi tana faɗin, "Don Allah ka bar ni na kashe kaina na huta, don zuciyana ba zai iya ɗaukar wannan abun ba." Rungume ta yi sosai a jikin shi yana faɗin, "Ina jin ki." Dama akwai gayen da na mara kafin mu fara exam, shi ne suka ba wa wata ƙawata Five Alive ta kawo min. Tunda na sha ban kuma fahimtar komai ba. Su rai bakwai da friend ɗin shi suka yi rape ɗina. Amma idan baka yarda ba za ka iya kiran Mamawo, please ka bar ni na kashe kaina. Wani irin tausayi ta bashi, ya kuma rungume ta yana shafa bayanta. Kuka take mishi sosai, duk sai ya ji bai kyauta mata ba. Ba don ya ji wannan labarin ba haka zai ta kallon ta cikin mugun nufi. "It's okay Kafaya, ina son zama da ke a hakan. Babu komai, I'm sorry da sanya ki kuka da nai." Rungume shi tai, daga nan suka kuma lulawa duniyar daɗi. Sai da ya gamsar da ita shi ma ya ji shi ya yi daidai sannan suka yi wanka tare, kana ya fito. Ya shirya cikin wata wandon jeans da t-shirt mai dogon hannu. Ya yi mishi kyau. A hankali yake saukowa daga step yana amsa waya. Tunda na fito ya hango ƙofar dining room a buɗe, shiga ya ga abinci ne. Zama ya zuba wa kanshi sannan ya nutsu tare da bismillah ya fara ci. Lumshe idanuwan shi don girkin Hajiya ne. Murmushi ya a ran shi ya ce, "Ubangiji ka jawa Hajiya nisan kwana." Sai da ya ƙoshi lokacin Lina ta fito cikin wata baby gown iya gwiwarta. "Baby, har ka gama cin naka?" Gyara zama yayi sannan ya kalle ta cikin kulawa ya ce, "Eh maman baby Yumna." Ɓata rai ta yi cikin jin haushi ta ce, "Tab, wallahi ba zan haifi waccan yarinyar ba. Ni tsoro take bani ma sai ka ce aljana." Ta faɗa bayan ta gama zuba abincinta. Bai kula ta ba ya miƙe abin shi tare da komawa falon shi na sama ya kunna TV. Yana kishingiɗe ya danna lambar Hajiya cikin neman rigima ya ce mata, "Hajiya, green tea na fa." "Zan ci maka mutunci fa, baka da mata ne? Ka sanya ta ta yi maka mana, wato na baku abincin kun ci bari ka zo min da wani salo ƙaniyarka." "To na ji, bar abinki, ni ma matana za ta mun. Kin ji?" ya faɗa mata cikin neman jin me za ta ce. "Ɗan banza mara kirki." Dariya ya mata. Shigowar Kafaya ya sanya shi katse kiran. Yana kallon ta. Zama ta a kusa da shi ta ɗaura kanshi a bisa cinyarta tana faɗin, "Baby." Gyara kanshi yayi yana kallon fuskarta. Taɓa baki yayi sannan ya ce, "Please zo ko za ki dafa min green tea." Zaro idanu ta kamar za su faɗo ta ce mishi, "Baby, ban iya girki ba, haka na taso ko ruwan zafi ban iya dafawa ba. Na zata za ka ɗauka mana kuku ne." Bai ce komai ba ya janyo wayar shi. Layin Hajiya ya kira sannan ya shiga lallashinta kafin ta amince za ta yi mishi. Bayan wasu mintuna ta bani tare da nuna min hanyar da zai kai ni apartment ɗin shi. Riƙe da tiren tea ɗin. A hankali nake tafiya tunda na haura baranda nake kallon abin da ban taɓa gani ba. Can na hango har da wani gurin wasan yara. Ba don akwai aike a wurina ba da sai na je na haura swing. Sallama na ta yi ba su buɗe min ƙofa ba. Na tura ƙofar sannan na yi ta sallama babu kowa. A sama nake jin ƙarar voice na TV. Don haka na haura saman ina ci gaba da sallama har falon da suke na yi sallama da ɗan ƙarfi. Shi ne suka amsa. "Babyn uncle, shigo mana." A hankali na shiga. Hotona na gani na ware idanu akan hoton bakina a buɗe. Ban lura da ta sa min ƙafa ba, kawai na yi tafiyar bazata da kayan ruwan zafin. Ƙara na sake tare da rufe idanuwana ina jiran na dira a kan center carpet ɗin. Sai ji na yi ina yawo a iska. Kawai yarintata ya faɗo min. Buɗe ido na yi tare da sake 'yar ƙaramar dariya na ce, "Uncle, mu je na ga swing a ƙasa, mu je ka yi min please." Dire ni ya sai a lokacin na hango kayan shayin ya tarwatse a can gefe. Dariya na saka ina kallon shi na ce, "I'm sorry." Saboda yacce fuskar shi ta yi ja na ɓacin rai. Riƙe kunne ne kamar zan yi kuka na ce, "Sorry." Miƙewa ya bar falon. Ina tsaye a wurin ai kamar jira take ya bar falon kawai ta tsinka min mari tare da murɗe min kunne na. Ta turo ni waje saura ƙiris na faɗo daga step. Naɗe hannunta ta yi a chest ɗinta ta ce min, "Idan na kuma ganin ki sai na ci ubanki da yake kabarin shi sai na yanka ki." Takowa ta yi har gabana ta riƙe kunne na. "Keep quiet, kika min ihu sai na karya wuyanki a step ɗin nan. Zan kashe ki, zan kashe banza. Idan kina ganin ƙarya ne to, na kuma ganin ki a nan. Sai na kai ki inda babanki ya tafi." Wani irin tsoro ne ya cika min cikina. Tare da sauri na gudu na bar part ɗinsu don na ga bata da imani. Duk so na na tsaya gurin Lilin tsoro ya hana ni. Ɗakin Hajiya na shige ban kuma fitowa ba, sai da za mu tafi Islamiyya wanda aka sanya mu. Wasan ɓoye muka fara da shi, ina jin muryar shi zan kama barci. Sam na ƙi yarda mu haɗu.
Don tun da ta ce min za ta kashe ni kawai sai na janye jikina. Wani lokaci zai shigo ɗakin ya yi ta magana amma na ƙi kula shi. Yana min magana zan sake kuka don dole ya haƙura da min magana. Ana gobe zai tafi ya gaya wa Hajiya ga abin da yake faruwa. Ko da muka zo kwanciya ta tambaye ni, "Hajiya kin ga ai yanzu da can baya ba ɗaya ba ne. Kin ga ai Anty Lina tana son zaman su tare, bai dace na dinga biye mishi ba. Kuma kin san halin shi, idan ya ganni cikin damuwa sai ya shiga shi ma. Hajiya shi yasa na daina kula shi, don Allah ki fahimce ni kar ki gaya mashi." Haɗiye yawu na ƙut na shiga raba idanuwana. Sorry Yumna, ashe har kin iya threatening mutum haka. Yaushe aka haife ki da kika iya sanin ki yi amfani da weakness ɗina Yumna? Kin maida ni ƙaramin yaro kina ta sa ni damuwa, ashe haka kawai kika tsiro da rashin hankali. Ya yi kyau, ki ci gaba. Abin ya bashi mamaki. Idan wani ya gaya mashi Yumna za ta iya bashi ciwon kai haka zai iya ƙaryata mutum. Amma da bakinta wai tana gudun shi ne saboda ya yi aure. Wato yaran yanzu ana haihuwarsu da wayonsu. Ga ta ƙarama amma ƙarama ce da halin manya. Don ya yi imani da Allah wata babbar ba za ta yi irin tunaninta ba. Juyawa ya yi tare da yi min magana ba kuka ne ya ƙwace min. Na rasa me zan kuma cewa. "Zo nan," Hajiya ta ce min. Duk tausayina ya cika mata zuciya. "Kar ki damu zai sauko kin ji, kuma zuwa anjima ki shiga ki gaida shi tare da." A firgice na kalle ta bakina yana rawa. Girgiza mata kai na ina haɗiye yawu. Tsoron da ya bayyana akan fuska na ya sa ta fahimtar akwai wani abu a ƙasa. Cikin hikima da bugun ciki ta tambaye ni ban gaya mata ba. Shiru ne kawai na ƙi gaya mata. Dan har yau bana iya faɗan komai. Da zarar ka dame ni bakina zai min nauyi. Dan dole za ka haƙura da son jin komai. Washegari kowa ya fito sallama da su. Ni kam ban fito ba. Ina ɗakin Hajiya abuna. Ƙarshe kasa haƙuri yayi sai gashi har cikin ɗakin ina kwance. Barci nake amma bai yi nauyi ba. Takowa yayi cikin natsuwa har gaban gadon. Maida min gashina baya yayi yana kallon fuskana. Ciro fuska biro yayi daga aljihun shi ya rubuta min "My soulmate." Yana gama rubutawa ya juya zai fita. Dawowa ya sake durƙusawa ya sumbaci kumatuna sannan ya fita. Allah ya gani, yana riƙe zuciyar shi sosai, amma bai ƙi ya ganta a ƙasan ikon shi ba. Kai dan dai kar abin ya zame mishi abin kunya da ya nemi aurenta, yanzu sai a saka shi a gaba da tunanin ya yi auri yarinya ƙarama. Murmushi yayi lokacin da ya shiga main falon da maminsu. Suna hira da Lina sai ba mami labari take. Sosai gashi tana mugun respect ɗin iyayen shi. Abin da ya taimaka mata kenan ta samu kyautar yarda daga gare shi. Amma tsakaninta da Hajiya kamar wuta da auduga. Zama yayi kaɗan sannan ya ce, "Mami za mu tafi." "To yayansu, Allah ya kai ku lafiya. Na ga kowa, ina daughter take?" in ji Lina. Miƙewa ya sanye da hannun shi a cikin aljihun wandon shi ya ce, "Tana barci." Shiru tai sai da ta bari ya yi gaba sannan ta kalli Mami ta ce, "Mami, yarinyar nan ai ina gani kamar ba barci ta zo yi ba. Ta rinƙa shigowa tana miki aiki tunda na ga ai mace ce. Kuma gidan wani za ta, ki yi haƙuri da ban gaya miki da wuri ba. Tunda taimakonta aka yi sai ita ma tana shigowa ko wankin kayan Kuwaila. Idan ma ba za ta iya ba, ba za a rasa wani abun ba. Amma ki duba magana ta, za mu tafi." "Na gode sosai Kafaya da kika bani wannan shawarar." "Ai dole, amma to kin san kakar mijinki ba ta da sauƙi. Yanzu sai ta iya cewa yarinyar ba za ta yi ba. Amma zan tabbatar na yi aiki da shawararki." Da wannan shawarar ta rako ta hankalin Lina ya kwanta, amma da yake zuciyarta ba ta yarda ba kawai sai ta kuma taƙalo wata maganar da cewa, "Yarinyar tana da wawan girma, nan da shekara 2 za ta iya zama babbar mace. Idan kun samu mutumin kirki ko da bai da wani kuɗi kawai a bashi ita, tunda na ji an ce uwarta saboda bin maza da take bi ya ɗauko ta." Nan Mami ta yi ta ɗaukar shawarar Lina, don har take gaya mata cewa sai kun yi da gaske don ta ga uwarta tana yi. Gashi ba na son sunan familin nan ya ɓaci. Inda hali wallahi kar ku bi na Di, kawai ku aurar da ita da zarar ta kai shekara 14, tunda ana aurar da wanda ba su kai haka ba. Sosai ta rinƙa zuga Mami don kar ta bari ta zauna mata a gida kara zube. Har gurin mota Mami ta samu Hajiya tana wa Uncle addu'o'i. Kallon juna suka ita da Mami suka taɓa baki, sannan suka koma gefe. Nan ta yi wani iri da idonta sai ga ƙwalla. Cikin wannan ta ce, "Sorry, na san wannan old woman ta yi hurting ɗinki, domin ni ma zuwan jiya na ga yacce take min iyaka da Dee, balle ke da kika shekara da shi."
Idan ma wani abu aka yi muku a tsakaninku, Allah ba ya barci, shi zai bi miki haƙƙinki. Sosai ta yi ta zuga Mami har ta samu ta haura. Kafin ta ƙyale ta, burinta ya cika. Ta haddasa musu husumar da zai hana Mami da surukarta zaman lafiya. Wani murmushi ta sake ranta ƙal, sannan ta isa gaban Hajiya ta gaida ta cikin biyayya. Ba ta yi tsammanin Hajiya na jin Turanci ba, sai da ta juya mata harshe sai kunya da mamaki ya kama ta. Sannan ta yi musu addu'o'in sosai, sannan ta dogara sandarta zuwa cikin gida. Zuba musu ido ne ina kallon su ta ɗakin Hajiya. Ban taɓa ganin ma'auratan da suka dace da juna ba irin Uncle Halwani da Aunty Lina. Sun yi matuƙar dacewa da juna, kamar a sace su a ɓoye. Kamar an ce ya ɗago kanshi yana hango ni na sake labulen. Tsayawa ya gani ko zan kuma ɗagowa na ƙi. Har suka shiga yana kallon windo ta miro. Duk yacce ya so ya danne damuwar shi sai da ya kuma nunawa sosai. Lokaci guda ya koma Halwanin shi na baya, mara son magana da hayaniya. Ajiyar zuciya na sauke cikin damuwa, ko da yake damuwar ta ragu, don ina tsoron Allah ina tsoron Aunty Lina. Jin motsin Hajiya ya sa ni na bar windon na dawo gadon na zauna, tare da zubawa ƙofa ido. Gombe, Utta, ni kam ka yi min wani abu, wallahi ya ɗauke min 'yata. Zuba mata ido ya yi sannan ya ce, Hassana, ke ce kika sayar da ita kuma ya saya da daraja. Kin ga babu abin da za mu yi miki don tafiya daga ikonki. Sannan kin dasa mata tsanarki, ba a nuna wa yaro ƙarami irin Yumna ƙiyayya haka. Ke kin nuna mata mugun ƙiyayya haka. Ko da za ta dawo gare ki dole sai ta yi nisa da wannan tsohuwar. Tana da addini sosai, zai yi wuya ki iya cutar da ko da gashin kanta ne. Idan ta bar gabanta na miki alƙawarin za ta zo da ƙafarta gabanki. Idanun Momi ya cika da ƙwalla har suka fara zuba. Sannan ta kalle shi ta ce, ya maganar mijin Maryama 'yar yayata? Yaron ya yi min kyau, ka duba min kanshi. Murmusa mata yayi sannan ya watsa jini cikin ruwan wutar da yake. Tashi kaɗan wutar ya yi. Murmushi ya sannan ya sake dariya ya ce, ba ki da wani matsala. Yi zai zo da ƙafarsa har inda kike. Zai miki yacce kike so. Amma ki sani zai fi kyau ki yi komai da mijin 'yarki na cikinki, sabida sirrinki. Ko da haka ba damuwa. Amma ki sani duk ranar da Ammar ya dawo za ku sha mamakin shi. Domin ya saka rai akan 'yarki, sai ki gaya mishi gaskiyar dama can kin sayar da ita ga abokin babanta, abokin mijinki. Dan na ga yayi nisa a kanta, kuma duk abin da ya saka a gaban shi bai jiran kowa. Idan ba za a haɗa shi da 'yarki ba ne, ban san meye yake da shi ba. Ba iya shi ba, duk inda ta shiga sai ta haɗa zaratan maza masu muradin kare ta. Shiru ya sakamakon bayanin suna da yawa, sannan ya ci gaba da zabga mata ƙarya. Ita kuma ta yi imani da Utta. Yana gamawa da ita ta miƙe. Hajiya Larai ta durƙusa ita ma ta karanto mishi bayanin halin da suke ciki da Ashna. Watsa jini ya yi, sannan ya ce mata, zan miki aiki. Za a rufe bakinta, shi ma yaron zan mantar da shi ita, ita ma zan mantar da ita shi, sannan ki tabbatar ta bar gidan, don matuƙar tana cikin gidan komai zai lalace. Ki sanya ta ta koma inda ta fito. Zan kaɗa mata hankali ta koma inda take. Da haka kawai za ki mallaki yaron yacce ya dace. Sannan kar ki ɓata mashi rai.